Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara haɗuwa da ku. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Dogon Zuma na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan ba ku manta ba, mun huta ne a inda muka ce, kasancewa ba zan iya ba, ka sani cewa a halin yanzu fa mahaifiyata da masoyiyata Laila suna can a hannun waɗannan samudawa, na kasa tserar da rayuwarsu da lafiyarsu. Yaya kuma yanzu za ka sake ɗora mini wani nauyi? Ni fa ban taɓa yin imani da tsafi ba, saboda mahaifina ba shi da addini face farauta. Saboda haka ni ban yarda cewa zan iya kuɓuta ba daga sharrin waɗannan samudawa. Gaskiya ba zan iya karɓar wannan amana ba, tunda na san cewa ƙoƙarin da za ka yi a wannan yaƙi ko rabin sa ba zan iya ba. Ko da jin haka, Sarki Aryan ya dakawa Humairu tsawa, ya ƙara da cewa dole ne ka ɗaukar min wannan alkawari, saboda kana daga cikin ƙalilan ɗin mutanen da za su rayu bayan wannan yaƙi. Kai ne kaɗai za ka iya sake kafa tubalin wannan birni namu mai albarka. Fatana shine ɗan da matata za ta haifa ya shugabanci sabon wannan birni. Dukkan burina yanzu ya rataya a wuyanka. Da wannan furci nake yi muku sallama, sai ku fara shirin fita yaƙi. A nan muka huta kuma za mu ci gaba. Lallai gobe da asuba za mu fita mu tari waɗannan abokan gaba kafin su iso nan su riske mu. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Aryan ya juya ya fice daga cikin ɗakin, ya bar Humairu da Haslar a tsaye cikin tsananin tashin hankali da damuwa game da matuƙar mamaki bisa yadda al'amuran suka kasance. Duk su biyun sai suka zauna suka sake yin tagumi, suka yi shiru suna tunani har izuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai Haslar ya dubi Humairu a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla, yana mai cewa, ya kai abokina, ka tuna cewa mun rasa abokanmu su Ilsam, mun rasa iyayenmu maza, kuma an raba mu da iyayenmu mata da kuma masoyanmu waɗanda muke da burin aurensu. Ƙauyenmu, wato asalin mahaifarmu, an bace shi, an ƙona shi, ba mu da sauran wani farin ciki a doron ƙasa. Yanzu gashi mun zo nan domin mu kuɓutar da rayuwar miliyoyin jama'a, amma sarki ya ƙi ba mu haɗin kai, ya ce mu shirya mu yi yaƙin da mun san cewa babu nasara a cikinsa. Ya kai abokina, na sani cewa muna dab da burin mu ƙwato iyayenmu mata da masoyanmu daga hannun waɗannan samudawan. To amma fa buri na matacce wanda ko a mafarki ba zai cika ba. Za mu iya guduwa mu bar wannan nahiya gaba ɗaya domin mu tsira da rayuwarmu, amma menene amfanin mu gudu mu bar iyayenmu da masoyanmu a cikin bala'i, kunci da baƙin ciki mara tuƙewa? Mu maza ne, kuma kowanne namiji an san shi da jajircewa akan gaskiyarsa da tsare mutuncinsa da na iyalansa da kuma na ƙasarsa, wanda duk ba shi da kishin waɗannan abubuwa uku bai cika mutum ba. Tabbas Sarki Aryan, domin da dai mu mutu ragwaye gwara mu mutu mazaci. Wataran za a yi labarinmu a nan gaba har mu zamo abin misali ga mutanen baya. Abin da nake so da kai shine ba gudu ba ja da baya, kawai mu tsaya a yi wannan yaƙin da mu.
Sa'ad da Haslar ya zo nan a zancensa, sai hawaye zubo, Humairu ya rungume shi, duk su biyun suka fashe da kuka suna masu kankame juna kamar ba za su daina ba. Lokacin da Sarki Aryan ya koma cikin gidan sarauta, sai ya nufi turakar Gimbiya Lushrat, fuskarsa cike da annuri tamkar babu wani abu da ke damunsa a cikin zuciyarsa. Da shigarsa cikin turakar, sai ya hango Gimbiya Lushrat zaune a kallin tsimemen gadonta ta juya baya. Cikin sanda ya ƙarasa dafi da ita, ya sa hannayensa biyu akan idanunta domin ya rufe mata idanu. Kawai sai ya ji ruwan hawaye akan hannunsa. A firgice ya juyo da fuskarta, ai kuwa sai ya ganta a jike sharka da hawaye. Al'amarin da ya yi matuƙar girgiza hankalinsa kenan. Ya dube ta cikin tsananin mamaki da kaɗuwa yana mai cewa, "Ya ke abar begena, wane ne ya ɓata miki rai har ya sa kike kuka haka? Ki faɗa mini kowaye yanzu nan uwarsa ta haifi wani." Ko da jin wannan batu, sai Gimbiya Lushirat ta sa hannunta ta share hawayenta, sannan ta dubi Sarki Aryan cikin nutsuwa tana mai cewa, "Ya kai mijina, ka sani cewa duk abin da ya faru tsakaninka da Boka Kurhas Ibn Lamras jiya na ji kuma na gani, don haka ka daina tunanin za ka ɓoye mini wannan al'amari. Hatta duk abin da ka tattauna da su Humairu a can ɗakin baƙi na gani kuma na ji. Tabbas ba mu da sauran farin cikin rayuwa domin burinmu ya riga ya rushe. Shawarar da zan ba mu kawai ita ce mu kashe kanmu yanzu a cikin wannan ɗaki, mu huta da takaicin da zai zo ya same mu a nan gaba, domin tabbas za a kashe ka, ni kuma za a ɗauke ni a tafi da ni. Ta yaya kake tsammanin zan iya rayuwa a doron ƙasa alhalin na san cewa babu kai a doron ƙasa? Ka sani cewa a duniya babu abin da nake so sama da kai, kuma ba ni da kowa sai kai, kuma ban saba da kowa ba sai kai, kuma ba da wanda nake so na rayu sai kai. Ka tuna da alkawarinmu na cewar babu abin da zai raba mu face mutuwa, kuma mutuwar ma sai dai ta ɗauke mu a lokaci guda ni da kai." Lokacin da Gimbiya Shurat ta zo nan azancenta, sai hawaye zubo wa Sarki Aryan, ya riƙe kafaɗinta yana mai cewa, "Ya ke matata, ke kuwa yaya aka yi kika san abin da ya faru jiya tsakanina da Boka Kurhas, alhalin sanda na kaɗaita da shi a cikin turakata, kuma sai da na kulle ƙofofi da tagogi? Kuma yaya aka yi kika san abin da ya faru tsakanina da su Humairu a ɗazu a can ɗakin gani?" Lushrat ta yi ajiyar zuciya ta ƙara da cewa, "Da farko dai ajiya, sa'ad da kuka shigo cikin turakarka kai da Boka Kurhas, tuni ni ina cikin turakar, ba ku sani ba. Saboda haka ina ganin shigowarku sai na faɗa ƙarƙashin gado na ɓuya har sai da kuka gama maganganunku ka fita. Na daɗe ina kuka da baƙin ciki a ƙarƙashin gadon sannan na fito. Ina fitowa kuma sai na yi arba da madubin tsafin Boka Kurhas. Ina ganin madubin na gane cewa lallai manta shi yayi saboda ruɗewa da fargabar abin da zai zo. Kawai sai na ɗauki madubin na tafi da shi turakata na ɓoye shi ba tare da kowa ya gani ba. A ɗazu ne na ɗauko madubin na shafe shi da hannun hagu kamar yadda na ga Boka Kurhas ya yi, da nufin na ga abin da za ku tattauna kai da su Humairu, saboda tun a fada na yi zargin cewa ba komai za ka tattauna ba face irin maganar da kuka yi kai da Boka Kurhas. Ai kuwa nan take na ji duk maganganun da kuka yi, al'amarin da ya ƙara jefa ni cikin matsanancin baƙin ciki kenan. Na kama kuka, shine ka shigo yanzu ka iske ni ina kukan." Ko da gama wannan jawabi, sai Lushrat ta ɗaga matashin kai ta ɗauko wannan madubin tsafi ta miƙa wa Sarki Aryan. Yana karɓar madubin sai ya doka shi da ƙasa ya tarwatse. Sannan ya dubi Lushrat a lokacin da hawaye ya ci gaba da zubo masa, ya ƙara da cewa, "Haƙiƙa tsafi ba shi da rana a gare ni, tunda ya kasa kawar da abin da zai kawo rabuwata da ke, kuma ya kasa hana tarwatsewar farin cikin rayuwarmu. Ya ke matata, ina son ki sani cewa Ina ji a jikina cewa lallai za ki haife min abin da ke cikinki, kuma a bayan bama nan abin da kika haifa komai daɗewa sai ya yi mulki a wannan birni na Lurhaj. Kin ga kenan mutuwar mu a yanzu daidai take da rushewar tarihin birninmu har abada. Idan kuwa kika haihu, za mu bar baya. Sa'ad da Sarki Aryan ya zo nan azancensa, sai Lushrat ta dube shi cikin matuƙar damuwa yayin da hawaye ke ta tsartuwa bisa kyawawan kumatunta, ta ƙara da cewa, menene tabbacinka na cewar Humairu zai iya tserar da rayuwar abin da zan haifa, domin na ji ka ba shi amanarsa da tawa? Sarki Aryan ya yi ajiyar numfashi, sannan ya ƙara da cewa, Boka Kurhas ya tabbatar mini da cewa Humairu tun yana yaro mutum ne mai sa'a da nasibi, duk abin da ya sa a gabansa sai ya yi nasara. Bisa wannan dalili ne na ɗora dukkan burina a kansa. Ko da jin wannan batu, sai Gimbiya Lushrat ta sake fashewa da matsanancin kuka, shi kuma ya shiga rarrashinta. Daman dai masu sauraro, haka al'amarin yake. Masoya biyu, musamman waɗanda suke son junansu da amana bisa gaskiya da kuma bin turba ta gaskiyar kafa soyayyar. To mu ɗan samu hutu na ɗan daƙiƙu kaɗan, inda za mu garzaya hankulanmu a can sansanin su Sarki Larbusa kuwa, lokacin da aka kai Laila cikin tantin sarki aka ɗaure ta. Sai Sarki Larbusa ya shiga cikin tantin da nufin ya tarwatsa mutuncinta, domin tun a sa'ad da ya ƙyallara ido ya yi arba da ita ya ayyana hakan a zuciyarsa. Yana shiga cikin tanti sai ya iske matarsa Zuraiha zaune dabu da Laila tana ba ta madarar shanu a ƙoƙo tana sha. Cikin fushi Sarki Larbusa ya dubi Zuraiha yana mai cewa, saboda me za ki shayar da wannan fursunar alhalin ta kasance mai wargi da raini a gare mu? Ba tare da alamar tsoro ko damuwa ba, Zuraiha ta dubi Sarki Larbusa tana mai cewa, bisa alkawarin da ke tsakanina da kai, har gama wannan yaƙi ba za ka ci mutuncin wata 'ya mace ba, hakan ne ko ba haka ba ne? Cikin alamun kunya Sarki Larbusa ya kau da kai, sannan ya dube ta yana mai cewa, ai ban kawo ta nan domin wani abu ba, sai domin ina son na sa a yi mata azaba mai raɗaɗi saboda ta kuranta masoyinta a kaina, kuma ina son na yi wa masoyin nata kisan gilla a gaban idanunta. Zuraiha ta yi murmushi ta ƙara da cewa, shin babu inda za ka sa a yi mata azabar ne sai a nan cikin tayinka? Kada ka manta cewa a cikin alkawarinmu akwai batun cewa ba za ka azabtar da mata ba, kuma ba za a yi musu fyaɗe ba. Ba kai ba, ko a cikin yaranka, duk wanda ya karya wannan doka sai ya fuskanci hukunci, domin doka ce wacce muka gada tun iyaye da kakanni a duk sa'ad da muka fita yaƙi. Ka tuna cewa ba ka da wani buri wanda ya fi ka mamaye wannan nahiyar gaba ɗayanta, ya zamana cewa dukkan ƙasashen nahiyar nan suna ƙarƙashin mulkinka. A wannan nahiya ƙasashe 243 ne. Alhalin yanzu mun ci ƙasashe 186 da yaƙi, kuma a ko'ina ka kafa jama'armu sun ci gaba da mulki. Yanzu shura ƙasashe 57 kacal burinka ya gama cika. Ƙasar da muka dirfafa a yanzu, wacce ake kira birnin Lurhaj, ita ce mafi girma da yawan mayaƙa daga cikin ƙasashen da suka rage mana. Ka taka a hankali kuma ka kiyaye alkawarin da ke tsakaninmu, domin idan ka saba ɗaya daga cikinsu, ni da sauran matan jama'ar za mu iya yi muku bore, mu ɓata muku dukkanin shirinku. Yanzu zan ɗauki wannan fursuna na tafi da ita tantina, ba zan baka ita ba har sai ranar da ka kamo masoyinta. In ya so ku fafata yaƙi kai da shi a gabana, a gabanta, domin mu ga iyakar jarumtakarsa tun da ta koɗa shi, ta kuranta shi a kanka. Na sani cewa ka yi yaƙe-yaƙe a rayuwarka sama da guda 90, kuma babu wani ɗa namiji wanda ya mace ta haifa wanda ya taɓa kai ka ƙasa. Ina alfahari da wannan ɗaukaka taka, ya kai mijina.
Saboda haka zan zuba ido na ga yadda za ta kaya tsakaninka da saurayin wannan yarinya. Ko daga mafaɗin hakan sai Zuraiha ta kwance Laila daga jikin dirkar, sannan ta ingiza ƙeyar ta gaba a cikin wulaƙanci. Suka fice daga cikin tantin, suka bar Sarki Larbusa a tsaye sororo kamar yaro mara wayo, zuciyarsa a kufule, yana mamakin yadda wannan mata tasa ta daɗe tana yi masa kama karya a cikin harkokinsa, kuma gashi ta zame masa alaƙaƙai, sai juya shi take kamar waina a kasko, alhalin duk duniya babu wanda ya isa ya ɗaga masa ɗan yatsa face ita. Wannan ya samo asali ne sakamakon wani babban sirri da ke tsakaninsu, don haka Zuraiha ta zame masa ƙadangaren bakin tulu. Har dare yayi, gari ya waye, Sarki Larbusa bai rintsa ba sakamakon tunani da damuwa bisa rashin ganin dawowar su sarkin yaƙi Garbuza. Nan take jikinsa ya bashi cewa lalle ba lafiya ba, don haka sai ya fara tunani a ransa cewa anya kuwa maganar da Laila ta faɗa masa ba gaskiya ba ce. Ko da jin ya fara wannan tunani, sai ya miƙe zumbur ya fito daga cikin tantinsa, ya dakawa gaba ɗayan dakarunsa tsawa, yana mai cewa kowa ya kimtsa a juya da baya domin a koma wannan ƙauye na Garul Aswar, wato ƙauyen su Humairu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai aka jiyo sautin sawayen giwaye sun dirfafo sansanin. Nan fa kowa ya zuba idanu akan hanya, sai aka ga su sarkin yaƙi Garbuza sun dawo a su kwane, fuskokinsu a murtike babu annuri kamar waɗanda aka aiko musu da saƙon mutuwa. Garbuza na riƙe da wani buhu ɗauke da wani abu a ciki. Da isuwar Garbuza gaban Sarki Larbusa, sai ya tsayi da giwarsa ta tsaya cak, ta ɗaga ƙafafunta na gaba sama alamar tana gaisuwa ga Sarki Larbusa, sannan ta ajiye ƙafafun a ƙasa. Sarkin yaƙi Garbuza ya sauko daga kan giwar riƙe da wannan buhu. Kawai sai ya zazzage abin da ke cikin buhun a gaban sarki. Ba komai ba ne face kawunan waɗannan dakaru uku na Sarki Larbusa waɗanda ya tura su su kashe mutanen da aka jiyo rurin ihunsu bayan an gama da ƙauyen Garul Aswar. Ko da Sarki Larbusa ya ga kawunan waɗannan dakaru nasa, sai ya fusata ainu, ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Gaba ɗayan dabbobi da tsuntsayen da ke dajin sai da suka razana, suka kama guje-guje daga cikin ramuka suna neman sabuwar maɓoya, wasu kuma suna sauya sheƙa. Nan take Sarki Larbusa ya dubi giwar sarkin yaƙi Garbuza, ya ga buza mata naushi a ciki. Take giwar ta yi ruri ta faɗi ƙasa ta baya rikica. Mai sauraro, hukuncin hadda dabba ko motsi ba ta ƙara yi ba, ta zama gawa. Larbusa ya kwarara uban ihu wanda ya sa dukkan dakarunsa da bayan da aka kamo suka ɗimuce, suka ringa dunƙule jikinsu saboda razana. Ƙasa ma ta kama girgiza. Sarkin yaƙi ne kaɗai bai fita hayyacinsa ba. A wannan lokaci idanun Sarki Larbusa sun kaɗa sun yi jajur tamkar garwashin wuta. Kuma ilahirin ƙofofin gashin jikinsa sun buɗe sun fitar da tururin zufa. Tun da sarkin yaƙi Garbuza yake tare da Sarki Larbusa, bai taɓa ganin fishinsa ba irin na wannan lokaci. Cikin tsananin fushi da kakkausar murya, sarki ya dubi sarkin yaƙi Garbuza yana mai cewa, "Ya aka yi aka kashe mini waɗannan dakaru nawa?" Sarkin yaƙi Garbuza ya risina a cikin alamun tsoro da biyayya yana mai cewa, "Ya shugabana, lokacin da muka isa wannan ƙauye sai muka iske sababbin gawarwaki na samari guda biyar, sannan kuma muka ga gawar waɗannan dakaru naka. Abin da na fahimta shine waɗannan samari sun cika jaruman gaske, kuma su ne suka yi ragas da dakarun uku." Sarki Larbusa ya dubi Garbuza ya ƙara da cewa, "Wannan irin kisa kuka iske dakaruna sun yi wa samarin biyar?" Garbuza ya ƙara da cewa, "Sassararsu suka yi gunduwa-gunduwa." Ko da jan haka sai Sarki Larbusa ya jinjina kai Ya ƙara da cewa, samarin ba su biyar ba ne, akwai ragowarsu, ragowar tasu ne suka kashe dakaruna, kuma sun gudu sun bar ƙauyen. Jakatantun matata, ka ce da ita ta zo da wannan fursunan yanzu. Nan take sarkin yaƙi ya je ya cika umarni. Sai ga Zulaiha tare da Laila ta taso ta a gaba. Da zuwansu sai sarki Larbusa ya zare wata ƙaramar wuƙa mai kaifin tsiya a jikinsa, ya yanki damtsen hannun Laila wajen ya dare jini ya yi feshi. Laila ta ƙwala ihu sakamakon tsananin zafi da ta ji. Sannan Larbusa ya ɗora tsinin wuƙar akan maƙogaron Laila yana mai cewa, mutum nawa ne ba sa nan daga cikin mutanen ƙauyenku a sa'ad da muka far musu? Jikin Laila na karkarwa, ta buɗe baki da ƙyar tana mai cewa, mutum bakwai ne. Ko da jan haka sai sarki Larbusa ya bushe da dariyar mugunta, ya yi jifa da Laila tamkar an jefar da tsumma, ya dubi sarkin yaƙi Garbuza a fusace yana mai cewa, maza ka sake iban dakaru 1000, ko ba zama neman waɗannan ragowar jaruman biyu a duk inda suke, lallai ku kawo mini su a mace ko a raye. Kafin sarki Larbusa ya gama rufe bakinsa, tuni sarkin yaƙi Garbuza ya ruga izuwa inda giwarsa take, yana mai ya fito dakarunsa da hannu. Nan da nan dakaru 1000 suka ɗane nasu giwayen, suka rufa masa baya suna masu tsala gudu ba sassauci.